الذي خلقني فهو يهدين، والذي هو يطعمني ويسقين، وإذا مرضت فهو يشفين.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a, barkanku da warhaka. Barkanmu da saduwa a wannan fili namu na kiwon lafiya a tashar mu ta Wisal Hausa TV da ke Saudiya. Ni Dr. Muhammad Ibrahim Abubakar nake muku sallama da kuma fatan alkhairi daga birnin Madina, Saudiya. Wannan shine shirinmu na farko na wannan shiri na kiwon lafiya wanda yana ɗauke da shirye-shirye waɗanda suke da ƙayatarwa da kuma ƙoƙarin shiryar da ku game da lafiyar ku da ta iyalanku. Mun shirya darussa daban-daban waɗanda mun duba su, mun ga abubuwan da suke cikin da muke yi a yau da kullum don saboda wannan shiri ya amfane mu baki ɗaya. Babban burinmu a cikin wannan shiri shine mu gani cewa mun inganta, mun ba ku hanya wadda za ku inganta lafiyarku. Kamar yadda muka faɗa, akwai shirye-shirye ne masu waɗanda suke fuskantar hidimominmu, wanda suka fuskanci lafiyarmu. Kamar yadda na ce muku, za mu tattauna kuma za mu yi ba ku darussa wanda insha Allah za su taimaka muku wajen inganta lafiyarku. A yau shirin namu zai fara ne da tambaya. Ina so in tambaye ku, shin kana fama da ƙarancin ruwan jiki? Watakan abin nufi a nan, ka sani cewa ko kana da isasshen ruwa a jikinka ko kuwa ruwan jikinka ya yi ƙaranci? To, ruwan jiki, ƙarancin ruwan jiki yana aukuwa ne idan adadin yawan ruwan jikin mutum ya yi ƙasa da yadda ake buƙatar shi. Hakan yana sanadin gazawar ayyukan wasu sassan jiki, yadda dai wasu sassan jiki za su dinga yin ayyuka ba kamar yadda suka saba yi ba. Shi ruwa abu ne mai amfani a jiki sosai fiye da yadda mutane ba su tunani. Shi watakan adadin ruwa a jikin mutum, yawan ruwa a jikin ɗan adam, watakan yana ɗaukar kashi 60 cikin 100 daga cikin nauyin mutum. Watakan abin nufi, idan aka ɗauki mutum aka auna nauyin shi, to cikin nauyin nan kashi 60 na nauyin mutum gaba ɗaya to ruwa ne. Saboda haka kun gani shi ruwa yana da amfani kenan, tunda kusan mutum gaba ɗaya kenan ruwa ne.
Wannan shi ya sa idan ruwan jiki ya ragu sosai, to sai nauyin mutum ya ragu ƙwarai. Saboda haka jikin mutum yana kula da yawan ruwan da ke cikin shi ta hanyar daidaitawa, watakan kamar akwai wani ma'auni wanda yake daidaita ruwan da ke cikin jikin mutum, yadda ruwan da ke shigowa zai yi daidai da ruwan da ke fita. Watakan adadin ruwan da ke cikin jiki yana nan daidai a yadda yake. A kullum rana ɗan adam yakan ƙara ma jikinsa ruwa kaman misalin lita 2.1. Wannan ruwa da yake ƙarawa yana shigowa ta hanyar ruwan da yake sha, ta hanyar ruwan da yake sha da kuma abincin da yake ci. Kamar yadda muka sani dama ai shi abinci akwai ruwa a cikinsa, tunda wasu abinciccikan ma ai da ruwa ake haɗa su. Sa'an nan ana samun ƙarin wasu kusan kwata ɗin lita na ruwa a jiki. Watakan bayan wancan lita 2 ɗin da ke shigowa ta abinci da ta shan ruwa, mutum yana samun wasu saboda a cikin jiki ana sarrafa wasu sinadarai wanda ta hanyar sarrafa wannan sinadaran sai ya zama an samu wani ƙarin wasu kusan mil 200 na ruwa. Watakan kaga ana maganan kusan kwata ɗin lita kenan. To, amma akwai wasu al'amurra waɗanda suke shafar yadda mutum ke shan ruwa ko kuma yake ƙara ruwa a jikinsa. Misali kamar yanayin gari, idan gari yana da zafi sosai, mutum na shan ruwa da yawa. Haka kuma idan yanayi yana da sanyi, ƙila ruwan da mutum ke sha ya ragu. Sa'annan akwai kuma ɗabi'a, tunda wani a ɗabi'a shi ba mai shan ruwa ba ne sosai. Sa'annan kuma idan mutum mai motsa jiki ne sosai, ƙila yana yawan ko dai yawan wasannin motsa jiki ko kuma yawan wasu hidima, ya fita nan ya je can, to za ka ga shan ruwansa ya ƙaru fiye da wanda ba haka yake ba. To bayan shan ruwa kuma a cikin yanayi na daidai, a yanayin daidai ruwa yana fita daga jikin mutum. Kamar yadda muka ce muku, yadda ruwa ke shiga to ruwa kuma yana fita daga jikin mutum. Ta hanyoyin da ruwa ke fita daga jikin mutum sun haɗa da hanyar fata, fatar jikin mutum, mutum yana yin zufa, sa'annan ana samun canjawa ruwa daga ruwa zuwa iska, saboda in iska na bugun jikin mutum ga kuma ya yi zufa, to ruwan sai ya koma iska sai ya tashi. To kaga ta nan ruwa ya fita daga jikin mutum. Sa'annan numfashi, ta hanyar numfashi watakan shan mutum ya shaƙi iska kuma ya fitar da iska, shi ma ta wannan hanya ruwa na fita daga jikin mutum. Sa'annan kuma ta hanyar bayan gari ruwa na fita daga jikin mutum. Bayan gari a nan ina nufin in mutum ya je ya yi kashi, to shi wannan ba hayan da ya fita shi ma cikinsa akwai ruwa, ko da kuwa ba gudawa ya yi ba. Sa'annan hanyar da kowa ya fi sani shine ta hanyar fitsari, shi ma ruwa yana fita. To shi yawan ruwan da ke fita a rana ta hanyar zufa Yana kai mil 100. Mil a nan ana nihin 1/10 lita ɗaya. To amma idan yanayin gari yana da zafi ko kuma mutum yana yin wasan motsa jiki mai tsanani, to za ka ga ya ta hanyar zufa mutum ya fitar da lita 1 har zuwa lita 2 a rana. To kaga an samu canji sosai kenan, tunda daga 1/10 lita a ce yanzu kana fidda lita 1 ko kuma lita 2 ta hanyar saboda zafi ko kuma saboda yawan hidima ko motsa jiki mai tsanani. Sa'an nan kuma ƙoda ita ce ke daidaita yawan ruwan da ke shiga jiki da kuma wanda ke fita. Ƙoda tana daidaita ruwa ta hanyar in yayi ruwan jiki ya yi ƙaranci, za ka ga ƙoda ta rage yawan fitsarin da mutum yake, saboda ai fitsari daga ƙoda ake yin sa. To sai ƙoda sai ta rage yawan adadin fitsarin, yadda za ka ga a rana bai wuce mutum ya fidda mil 500, kamar rabin lita kenan. Amma idan mutum kuma ya sha ruwa da yawa, ƙoda za ta iya daidaitawa ya zama a rana mutum ya yi fitsarin fiye da lita 20 na ruwa. To ta haka za mu gane cewa akwai wasu ma'aunai wanda suke ƙoƙarin tabbatar da cewa ruwan da ke cikin jiki ya tsaya daidai, bai yi yawa ba, bai kuma yi kaɗan ba. In dai har mutum komi nasa daidai ne, yana aiki yadda ake so. Bayan ruwa, aikin ƙoda ya shafi daidaita wasu sinadarai kuma waɗanda za mu tattauna game da su daga baya. To shin abin da nake so in tambaye ku, shin wai me ke sa mutum ya samu ƙarancin ruwan jiki? Menene sanadin da zai sa mutum ya samu ƙarancin ruwa a jikinsa? Ƙarancin ruwan jiki yana aukuwa ne bisa ga sanadin raguwar shigowar ruwa ko kuma tsananin fitar ruwa daga jiki. Tunda kamar yadda muka faɗa, ai mun ce ruwa na shigowa sannan kuma wani yakan fita, amma dai ana daidaita ƙimar shi, wanda jiki na da wani ma'auni wanda yake daidaitawa ya tabbatar wanda daidai wanda ya shigo haka zai fita, sannan an kuma bar wani daidai wanda ya kamata ya zama ko da yaushe akwai shi a jiki. To idan aka samu tsananin ragewar shigar ruwa ko kuma aka samu tsananin fitarsa, to abin da zai faru sai kaga an samu ƙarancin ruwa a jiki. Waɗannan al'amari za su iya faruwa ko dai in an samu canjin yanayi a gari, ko kuma an samu wasu cututtuka. Misali mutum wata cuta ko wani ciwo ya same shi wanda zai sa ko dai ya kasa cin abinci ko shan ruwa, ko kuma ya zama yana yawan fitar da ruwan. To irin waɗannan cututtukan sukan rikirkita wannan ma'auni na daidaita yawan ruwa da ke jikin mutum. Mutanen da ke fuskantar haɗarin ƙwarai, haɗari mai yawa na samun ƙarancin ruwan jiki, Sun haɗa da dattijai. Dattijo a nan muna nufin tsofaffi. Tsofaffi sukan samu matsala ta shan ruwa saboda ƙila saboda tsufa a jikinsu ba sa iya gane cewa in suna jin ƙishirwa. To ta hakan saboda ba su san cewa ma suna jin ƙishi ba, ko suna jin ƙishi ba za su nema ruwan su sha ba, ko kuma saboda tsufa jikinsu ya yi nauyi, ko kuma ƙila akwai wani ciwon ƙashi ko wani ƙafa ta kumbura ko wani abu yadda ba za su iya tashi ba su je su ɗebo ruwan. To in ba akwai wani ba wanda zai ba su ruwa su sha, to sai ga sun ta zama haka nan babu ruwan. To haka kuma yara ƙanana. Yara ƙanana waɗanda ba su da bakin su tambaya ko suna jin ƙishi, ba za su tambaya ba su ce ina son in sha ruwa. Ko kuma waɗanda ba su da hankalin su je su nemi ruwan in sun ji suna buƙata, ko ƙila saboda wani wasa da yaran ke yi, to sai ya zama ba su nemi ruwa suka sha ba, sun ta zama haka, kuma gashi suna ta wasa suna zufa. Ko kuma irin ma'aikatan nan waɗanda suke aiki a cikin tsananin zafin rana, suna aiki a waje a cikin rana. To duk waɗannan mutane da na lissafa suna cikin haɗari na samun ƙarancin ruwan jiki. Ƙishin ruwa, kamar yadda muka ce, ita ce hanyar da mutum zai sani cewa yana da buƙatar shan ruwa. To akwai wasu cututtuka kamar su amai da gudawa, ko kuma zazzaɓi mai zafi, ko rashin iya cin abinci ko shan abin sha, ko kuma ciwon da aka daɗe ana yi, dukkansu suna jawo fitar ruwa daga jiki. Kamar yadda muka sani, ai amai ruwan jikin mutum ne ke fita, haka gudawa. To haka zazzaɓi mai zafi shi kuma yana sa ruwan jiki ya dinga fita saboda jiki ya yi zafi, to sai da ruwa ya dinga fita ta fata, saboda wannan fitar da yake yi zai sa wannan zazzaɓin ya ɗan sauka. Kamar wata hanya ce wadda Allah ya sa mana a jikinmu yadda in jiki ya yi zafi, in mutum ya yi zufa, iska ya ɗan hura shi, to zai sa zazzaɓin ya ɗan sauka. To so kaga ta haka ruwa na fita kenan da yawa fiye da ƙima. Haka kuma in mutum ya daɗe bai lafiya, yana kwance a wuri ɗaya, shi ma wannan yana sa yawan zufa da rashin cin abinci, wanda dukkansu su biyu waɗannan sauran cututtukan su kansu su ma kamar su amai ɗin da gudawa da kuma zafin zazzaɓi, dukkansu mun sani cewa suna sa mutum ya rage cin abinci da kuma abin sha. To saboda haka kaga a nan abubuwa biyu sun haɗu, ga fitar ruwan ga kuma rashin shigar shi a jiki. To ta hakan sai a samu ƙarancin ruwa a jiki. To shin ta yaya za mu gane cewa mutum yana da ƙarancin ruwa a jikinsa? Watakan menene alamomin ƙarancin ruwa a jiki? To waɗannan alamomi suna da yawa kamar yadda muka faɗa. In dai mutum mun sani cewa ƙishi yana ɗaya daga cikin alamun cewa Jiki yana buƙatar ruwa. To in mutum ruwa ya yi ƙaranci a jikinsa, yana samun tsananin ƙishin ruwa, yana kuma iya samun ciwon kai ko rashin jin daɗin jikinsa gabaki ɗaya. Haka kuma mutum zai iya samun ya dinga jin jiri ko kuma rashin jin daɗin abinci da kuma raguwar yawan fitsari. Watakan a nan fitsari yana raguwa a yawa da kuma yawan zuwa yin fitsarin. Watakan yawansa ƙila in a rana da kana yin fitsari lita 1, sai ya zama yau ka yi mil 100 misali. Kaga 1 bisa goman lita 1 kenan. Wanda hakan alama ce ta cewa ruwan jikinka ya ragu. To haka kuma in misali a rana kakan je kai fitsari sau 5, to sai ka ga mutum ya je ya yi fitsari sau 1 ko sau 2 a rana. Wannan shi ma alama ce ta cewa ruwan jikinsa ya yi ƙaranci. Haka kuma a cikin alamomin ƙarancin ruwan jiki ana samun yawan gajiya. Mutum ya ce maka shi ya gaji ko da yaushe ya gaji. To wannan shi ma zai iya kasancewa alama ce ta ƙarancin ruwa a jiki. Sannan in ƙarancin ruwa ya yi tsanani, mutum yakan ruɗe. A ga mutum ya ruɗe bai ma san abin da yake ciki ba. Haka kuma a wasu lokuta za a iya samun farfaɗiya. Watakan mutum ya faɗi ya dinga shure-shure duk saboda ƙarancin ruwa a jiki. Saboda haka lallai ƙarancin ruwa a jiki matsala ce babba wadda ya kamata a ɗauke ta da abun ka. To hanyoyin da ya kamata mu bi don mu yi jinya ko kuma mu yi maganin ƙarancin ruwa a jiki. Kaman yadda muka ce, shi ƙarancin ruwa yana faruwa ne idan ruwa ya ragu, yawan shigarsa ko kuma yawan fitarsa ya ƙaru. Saboda haka babbar hanya da za a yi maganin ƙarancin ruwa a jiki shine na shan abubuwan sha da yawa. Watakan ko dai mutum ya sha ruwa da yawa ko kuma ya samu ruwan 'ya'yan itace da yawa, kamar su ruwan kwakwa, ruwan lemu, ruwan duka mutum zai iya sha. Saboda duk waɗannan su kansu ruwa ne, suna ƙara ruwan jiki. Ta haka za su mai da adadin ruwan da mutum ya rasa a jikinsa. To amma bayan mutum ya sha ruwa, ya zama dole a yi maganin shi sanadin da ya jawo ƙarancin ruwan jikin. Watakan misali, idan mutum yana amai da zawo, to ai mun san cewa ita wannan cutar ita ta jawo mashi wannan rashin ƙarancin ruwan jikin. Saboda haka dole a yi maganinta. Haka kuma idan mutum dattijo ne yana zama shi kaɗai kuma yana da ƙarancin ruwan jiki, to ya zama dole a samu mai kula da shi ko kuma waɗanda suke tare da shi su dinga lura suna ba shi ruwa daidai lokacin da ya kamata. Ko da ya tambaya ko bai tambaya ba, a zo a ba shi ruwa a ce ya sha. Ta haka kaga za a yi maganin ƙarancin ruwan jikinsa da ya samu. Haka kuma yara, kamar yadda muka yi bayani da farko cewa Yaro ƙarami ƙila bai da bakin da zai ce zai sha ruwa. Saboda haka uwarsa, watakan mahaifiyarsa, ya kamata ta lura ta tabbatar cewa duk bayan wani ɗan lokaci kaɗan ta ba shi ruwa yadda ba zai zo ya samu matsalar rashin ruwan jiki ba, da dai sauran irinsu. Hukumar Lafiya ta Duniya, watakan WHO a Turance, ta ba da shawara mai ƙarfi cewa a rinƙa amfani da ruwan gishiri da siga, watakan ORS, wanda yake ɗauke da sinadarai domin magance ƙarancin ruwa a jiki, musamman a yara. Amma kuma idan ciwo ya yi tsanani, to ya zama dole a je asibiti, ƙila ma a kwantar da mutum a asibiti domin a yi mashi ƙarin ruwa na gaugawa. A nan dai muna nufin shi wancan, kamar yadda WHO, Hukumar Lafiya ta Duniya, ta ba da shawara, ya kamata in mutum yana da ƙarancin ruwa, to a yi hanzari a samo wannan ruwan gishiri a jiƙa, sai a ba shi ya ta sha. To ta haka ruwan jikinsa ba zai ƙare ba, ko kuma wanda in ya yi ƙaranci ma nan da nan zai mai da ruwan jikinsa, ko da kuwa yana zawo ne, watakan yana gudawa. To ta yaya za mu kare aukuwar ƙarancin ruwan jiki? Shi kamar yadda muka ce, ƙishin ruwa wata alama ce da ke ganar da mutum cewa ruwan jikinsa ya ragu. Saboda haka da mutum ya ji ƙishin ruwa, sai ya yi hanzarin neman ruwa domin ya sha. Ya kamata kuma a guji yin aiki ko wasu hidimomi masu yawa ko wasannin motsa jiki a cikin rana mai zafi, domin yin hakan yana jawo haɗarin raguwar ruwan jiki. Masu alhakin kula da dattijai da yara ƙanana dole su lura da lokacin da ya kamata su dinga ba su ruwa su sha, ko da kuwa ba su nuna buƙatar shan ruwan ba. Don haka shi zai sa su kasance da isasshen ruwa a jiki. To shikenan jama'a, ina muku bankwana, kuma ina fatan abin da muka tattauna da ku kun fahimci tattaunawar da muka yi, kuma za ku yi aiki da abubuwan da muka tattauna wajen kare kanku daga matsalar ƙarancin ruwan jiki. Sa'annan in kuna da tambayoyi kuma za ku iya aikowa Wisal Hausa TV don mu ansa muku game da abin da muka tattauna. Mun gode ƙwarai. To muna muku bankwana sai wani jikon kuma sai wani mun sake saduwa da ku domin yin wani sabon darasin game da lafiyar ku da ta iyalanku. Mun gode.
الذي خلقني فهو يهدين، والذي هو يطعمني ويسقين، وإذا مرضت فهو